Abokin ƙwarai shine wanda idan ya ganka kana abin da bai dace ba, idan ya ganka cewa kana akan ɓata, kana akan kuskure, to zai fito ne ya gaya ma gaskiya. Duk da cewa kai abokinsa ne, amma ba zai taɓa ɓoye ma gaskiya ba duk yadda take. Idan ya ga cewa kai abin da bai dace ba, zai fito ya gaya ma, wane, wannan abu bai dace ba, ga yadda ya kamata a ce kai da dai sauransu dai. Amma ba zai taɓa ɓoye ma gaskiya ba duk yadda take, komai ɗacinta. Wannan shine abokinka na gaske, wanda duk yadda gaskiya take zai fito ne ya gaya ma ita. Ba wai wanda ke goyon bayan ka ba 100% ko da akan ɓata ne kake. Bayan ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshen sa, da yawa daga cikin waɗanda kake kira abokanka za ka cire wasu daga ciki, domin a yau za ka gane yadda abokin gaske yake. Wani ma kafin ya kai ƙarshen wannan bidiyo zai gane cewa a cikin rayuwarsa ashe shi bai da aboki ko guda, domin a yau duk yadda abokin gaske yake da kuma yadda abokin da ba na gaske ba yake, duk za ka san da wannan. Bidiyon zai yi zafi sosai, amma kuma gaskiya ce za mu faɗa. Domin ku iya saka mai akan wannan aiki da nake mai wahala, ku danna like a kasan wannan bidiyo, sannan ku ga mai ra'ayinku a wurin comment. Abu na farko da abokin gaske yake shine yana baka shawarwarin ƙwarai a kowane lokaci. Kun sa akwai irin abokin da idan yana tare da kai, to duk matakin da ka ɗauka shi gani yake daidai ne a gare shi, gani yake daidai ne a gare ka ku biyu. Idan ka ɗau abin da yake na ƙwarai ne, sai ka ga yana bayan ka yana cewa eh, abu ne mai kyau, ya kamata a ce kai wannan. Sannan idan ka ɗau mummunan mataki, kai ka san da cewa mummunan mataki ne ka ɗauka, shi ma ya san da cewa mummunan mataki ne ka ɗauka, amma kuma hallau yana mara ma baya, yana cewa eh, ya kamata a ce kai haka da dai sauransu dai. A taƙaice, duk abin da kai yana goyon bayan ka, in abin yayi kyau ne ko bai yi kyau ba, yana goyon bayan ka 100%. Ba zai taɓa fitowa ba ya ce ma wane, abin da kake haka ba na ƙwarai ba ne, ya kamata a ce kai haka. Idan ya ganka kana abin ƙwarai, zai yaba da haka. Idan ya ganka kuma kana mummunan abu, zai ƙara yabawa, ba zai taɓa gaya maka kuskuren ka ba. Irin wannan aboki ba abokin ƙwarai ba ne. Abokin ƙwarai shine wanda idan ya ganka kana abin da bai dace ba, idan ya ganka cewa kana akan ɓata, kana akan kuskure, to zai fito ne ya gaya ma gaskiya. Duk da cewa kai abokinsa ne, amma ba zai taɓa ɓoye ma gaskiya ba duk yadda take. Idan ya ga cewa kai abin da bai dace ba, zai fito ya gaya ma wane, wannan abu bai dace ba, ga wanda ya kamata a ce kai, ga yadda ya kamata a ce kai da dai sauransu dai. Amma ba zai taɓa ɓoye ma gaskiya ba duk yadda take, komai ɗacinta. Wannan shine abokinka na gaske, wanda duk yadda gaskiya take zai fito ne ya gaya ma ita. Ba wai wanda ke goyon bayan ka ba 100% ko da akan ɓata ne kake. Abu na biyu da abokin gaske yake shine yana tare da kai a kowane lokaci. A cikin tsanani yana tare da kai, a lokacin murna, lokacin farin ciki yana tare da kai. Ban sani ba in kun taɓa haɗuwa da irin waɗannan abokai. Ma'ana shine wanda idan kana cikin farin ciki, idan wani abin a zo a gani ya same ka, kana cikin alfahari, sai ka ga cewa yana tare da kai, duk inda za a je yana anan tare da kai. Amma me, daga lokacin da ka shiga matsala, daga lokacin da ta ɓaci, komai ya lalace, sai ya ɓace a daina ganin sa. Sai bayan ka fita daga cikin damuwarka, sai bayan ka fita daga cikin matsalarka, a wannan lokaci ne wai kake ganin shi, shi ma ya zo. Amma idan akwai farin ciki, idan akwai annashuwa, idan akwai kwanciyar hankali, yana nan. Irin wannan aboki ba abokin ƙwarai ba ne. Irin su ne waɗanda ake kira da 'yan son banza. Duk inda banza take suna a can ne kawai don su more kawai. Daga lokacin da aka ce ma hayaniya ta tashi ko kuma wata matsala ta faru, kawai sai su ɓace. Irin wannan aboki yana cin moriyarka ne kawai, ba wai abokinka ba ne kawai, ya zo ne ya ci moriyarka. Abokin da bai taya ka fita daga cikin tsanani ba aboki ba ne. Daga yau ka sa ka lura, su waye daga cikin abokanka waɗanda idan kana cikin farin ciki, wani abin a zo a gani ya same ka, suna a nan. Amma daga lokacin da ka shiga cikin matsala, ka shiga cikin halin kakani kai, sai ka daina ganin su. Irin waɗannan abokai ya kamata kai ma kanka iyaka da su daga yau. Ba abokanka ba ne, 'yan son banza ne, 'yan cin banza ne kawai. A cikin abota da masoyayya, duk yanayin da abokinka yake ciki, ya kamata a ce ka taya shi fita daga cikin wannan yanayi. Ta hakan ne zai ɗauke ka da kima, ta hakan ne zai sanin cewa kana tare da shi ne don Allah, ba wai don wani abu ba kawai. Abu na uku da abokin gaske ke shine yana taimaka maka idan kana da buƙata. Idan kana cikin wata buƙata, ya san da cewa lalle kana buƙatar wani taimako, zai zo ne taimaka maka. Akwai kuma irin waɗannan abokai waɗanda su kana iya taimaka musu a kowane lokaci, to kai kuma idan ka shiga cikin damuwa, idan lokacin taimakon naka ya zo, to ba za ka taɓa ganin su ba. Irin waɗannan abokai su ma za mu iya kiransu da 'yancin moriya, suna moriyar ka ne kawai. Idan su ne suke cikin matsala, sai ka ga cewa suna neman taimakonka, kuma ko sai ka taimaka musu. Amma kai daga lokacin da ka shiga cikin matsala, to shi ba zai taɓa zuwa ya taimaka maka ba. Taimako yana da yawa, akwai taimakon kuɗi, akwai taimakon magana, Akwai taimakon ƙarfi. To shi kowane taimako daga cikin waɗannan ba zai taɓa yi masu ba. Irin wannan aboki ba na gaske ba ne, abokin da baya taɓa taimakonka. Abu na huɗu da abokin gaske yake shine yana kiyaye abokantakar ku a kowane lokaci. Yadda ka san kai ma kana kiyaye abokantakar ku, to shi ma haka ne yake ƙoƙari domin ganin cewa a kowane lokaci abokantakar ku tana ƙara haɓaka. Abokantaka yadda ka san wata igiya ce mai baki biyu, mutum biyu ne kamata a ce sun riƙe ta, ɗaya ya riƙe baki guda, ɗaya ya riƙe wancan bakin. Zan ɗau muku misali akan wannan. Wannan ita ce abokantakar ku, baki biyu ke gare ta, ga na farko ga na biyu a nan. Nan abokinka zai riƙe guda, kai ma za ka riƙe guda. Misali, idan kasance abokantakar ku tana a haka ne, sai ka ga cewa a kowane lokaci ba za ta taɓa rugushewa ba, za ta haɓaka ne, za ta ƙarfafa. Saboda me? Saboda kowane mutum daga cikinsu yana ƙoƙarin domin ganin cewa ya kare wannan igiya domin kada ta faɗi. Wannan ita ce abokantakar gaske, inda mutum biyu ne suke riƙe da bakin igiya guda guda ganin cewa kada ta faɗi. Daga lokacin da ya kasance kai ne ke ƙoƙari a cikin abokantakar ku domin ganin cewa wai bata ruguje ba, kamar misali a haka, idan kasance haka ne, kai kana ƙoƙari amma shi abokin naka baya ƙoƙari, abokantakar taku za ta faɗi, za ta ruguje. Idan kasance haka ne, za a kai lokacin da kai ma za ka saki, shikenan abokantakar taku ta ɓaci kenan, ta lalace tsakaninku, saboda kai ne ƙoƙari shi kuma baya ƙoƙari. Idan kuna so abokantakar ku ta dawwama, ta ƙarfafa a kowane lokaci, ku biyu ne kamata a ce kun riƙe wannan igiya haka. Wannan ba ma sai a cikin abokantaka ba, a cikin soyayya ma haka ne. Mutum biyu ne ke soyayya, don haka su biyu ne kamata a ce sun riƙe baki guda guda. Daga lokacin da ɗaya ya saki, ɗayan shi ma idan aka kai can gaba zai gaji da riƙewa, shi ma zai saki. Daga wannan lokaci komai ya ruguje kenan.